Wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu yi muku bayani ne akan abin da ya shafi AdSense, ko kuma in ce muku AdMob. Yau ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna wani alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Don mun kula da cewa waɗanda suke kallon bidiyoyinmu da yawan su ba su yi mana subscribe ba, da Allah kasance cikin mabiyan mu, kar ka manta ka danna alamar nan ta ƙasa bidiyon nan mai suna subscribe. Kar ka manta ka danna alamar subscribe ɗin, za ga alamar ƙararrawa ta bayyana, sai ka danna ta ka zaɓi all domin kasancewa da dukkanin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. A wannan bidiyon zan yi muku bayani ne akan AdSense. AdSense, menene AdSense? AdSense ya rabu kaso biyu. Akwai AdSense. AdSense shine wanda ake sakawa kamar website haka ko YouTube channel. Iya dai website da YouTube channel ake sakawa AdSense. Shi kuma AdMob ana sakawa iya application ne, dukkan wani abu da ya shafi application, wani abu na tallan AdSense haka wanda kake son ka samu kuɗi. To shi AdSense waje wannan wani site ne wanda Google ya bada dama wanda zaka iya creating ɗin abu sannan ka ɗora masa AdSense, ko kuma ka yi creating ɗin YouTube channel ka ɗora mata ayyuka, kuma sannan ka samu damar ka za ka ɗora mata AdSense. Idan ka ɗora AdSense, yana bada damar samun kuɗi. AdSense shine nan kamar a ce maka ad revenue haka, kamar irin abin da za ka riƙa samu haka a duka ka ƙirƙiri aiki ka ɗora shi akan ka ɗora shi akan manhajar Google. Idan ka ɗora shi akan manhajar Google ko kuma akan wayar da take amfani da Google, dukkanin Google ne da yake sarrafa ta, ya kasance cewa ka ɗora shi a kai kuma mutane suna shiga suna amfani da shi domin ka samu kuɗi da wannan aikin da kai, kuma sannan ka samu domin ka ƙara yi wani aikin. Shi yasa aka yi maka domin ƙarfafa gwiwa da tallace-tallacen mutane haka, wanda mutane ne suke ba da tallace-tallacen su, suke zuwa sai tallace-tallacen su. Kai kuma kana tare kana da mutane da yawa, don jama'a a yanzu a harkar yanar gizo jama'a su ne jarinka. Jama'a su ne jarinka. Duk jama'ar da kake da su a social media ɗinka, ka je ka gama yin creating ɗin, kuma ka yi creating ɗin YouTube channel haka, ga jama'a nan, jama'a suna amfani da, suna kallon bidiyoyinka, ko kuma in ce jama'a suna amfani da application ɗinka, ko kuma jama'a suna shiga website ɗinka, to za ka iya samun kuɗi domin tallata musu wannan ayyukan naka. Wannan shine AdSense, ga nan adsense.com. Wannan shine AdSense. Wannan AdSense shine nan wanda za ka ɗora wa YouTube channel haka, ko YouTube channel da website shi da aka ɗora wa. Kuma bayan AdSense akwai wanda suke karɓa, kuma akwai wanda suke karɓa kamar irin su Amazon da dai sauransu, suna ansar abin da ya shafi AdSense, suna ansa abin da ya shafi AdSense da dai sauransu. Wannan shine nan AdMob. Duk da cewa ya ɗan samu wani ɗan problem ne wanda ya kasance cewa dole sai na gyara shi, ba zai nuna muku cikin sa ba, amma dai zan ɗauko muku hoton cikin nasa in ɗora muku akan wannan bidiyon. Yau wannan shine AdSense wanda ake ɗora wa site. Ga nan ne connecting ɗinsa da site, ga nan "Thanks for connecting the site", ga nan "Get code". Na wajen sun nuna cewa zan iya karɓar code ɗin da zan je in saka a tsakanin header ta programming ɗin da ta HTML da ya kasance a cikin website ɗin da dai sauransu. Nan ga site ɗin nan, shi ma sun nuna mun sunan sa, ga nan ibrahimtechtube.blogspot.com. Yawwa, ga nan "Get your ready", ga nan yana ansar ready ne, bisa cewa ya jima ina saka shi, amma dai bai riga ya yi accepting ɗin AdSense ɗin ba a kansa. Amma dai bari mu je mu nuna muku shi kuma AdMob. Gashi nan, wannan shine admob.google.com. Ka shige shi ta admob.google.com. Wannan shine sahihin website ɗin da zaka iya shigarsa, wanda ba sai ka je kana ta nema nema ba, kana neman website ɗin da zaka samu dama ka shiga. Wannan shine nan, gashi nan. Wannan shine nan site ɗin, gashi nan admob.com, a admob.google.com, gashi nan. Shi wannan ana ɗorawa application ne haka. Shi wannan wanda zai baka dama ne ka ɗora application talla, kuma sannan ka samu kuɗi da application, kuma sannan zaka iya, wato wannan ta yadda suke biyan kuɗi, zaka iya cewa wa'in ta yaya suke biyan kuɗi. Ga nan wajen suke mana kunna two step verification, amma duk da cewa ba da wannan account ɗin zan yi amfani ba, zan yi cancel ne dai kawai haka. In ya wuce da ni gaba shikenan, in kuma bai wuce da ni ba shikenan. Bari in zaɓi Gmail ɗin da zan yi amfani da shi kamar haka.
Yauwa, bari in zaɓi Gmail ɗin. Yauwa, na zaɓi wannan Gmail ɗin, gashi nan ne adding akan shi, gashi nan yana yansa ready, zai buɗe mini. Yauwa, kamar yadda ya kasance cewa dukkanin AdSense da AdMob ba daban daban ba ne ba. Duk inda a ce kana da AdMob haka, sai ka buɗe da wata Gmail ɗin, to bayanan da ke kan wancan zai dawo kan wannan ya connecting, su zama cewa tare da a AdMob ɗinka za ka iya gani akan AdSense, da abin da yake faruwa a AdSense ɗinka za ka iya gani akan AdMob. Wanda ya kasance cewa idan ya kasance cewa kai creating ɗin wannan AdMob guda guda ɗaya, ko kuma in ce kai creating ɗin AdMob guda ɗaya, kar ka sake kai cancel ɗinsa. Duk matsalar da ya samu, kai ƙoƙari ka riƙa bincike ta hanyoyin da za ka gyara wannan matsalar. Duk matsalar da ya samu, kai ƙoƙari kai bincike ka gano ta hanyar da za ka gyara wannan matsalar. Amma da kar ka sake ka ce ka je kai cancel ɗinsa ko ka goge sa. Kuma kar ka sake ka ɗauko wani abokinka ka ɗora shi akan wayarka bayan ka taɓa buɗe wayarka, ka taɓa buɗe naka a cikin wayarka. Idan ya kasance cewa ka ɗauko wani abokin ka saka akan wayarka, to dukkanin ku zai iya ba ku matsala, kamar yadda ya kasance da ni. Ni yanzu bani da Google AdMob, bani da Google AdMob, amma dai ina da AdSense tsayayye guda ɗaya, amma dai ban da Google AdMob saboda matsalolin da na fuskanta da shi, wanda ya kasance cewa ni ma dai na yi bincike da iya binciken da zan iya, amma duk da haka sai da aka samu matsala. Kuma wannan matsala ita ce ne nake gujewa kowa saboda kada ya same ta, yasa na zo ina muku wannan bidiyon haka. Ba a yin wannan kuskuren, kuma ba a yin kuskuren nan na wajen detail haka, a ce suna maka bayanai ka zo baka cike bayanan ba, ko kuma da dai sauran dai abubuwa. Ba komai ba ne ba ake skipping ɗinsa ba, saboda suna bin dokoki. Kuma idan suka turo maka message, dole ne ka duba ka ga me suka rubuta maka message ɗin nan, me za ka gyara, wata shawara suka baka akan message ɗin nan, sannan za ka samu damar da za ka ci gaba da riƙe AdSense ɗinka, ko kuma in ce AdMob ɗinka. A taƙaice dai ka fahimci dai menene ma'anar AdSense, menene ma'anar AdMob. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da na bidiyon na alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.